Wannan shine huɗubanmu na yau, waɗansu musulmai masu manya-manyan laifi da sai sun shiga jahannama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga aikata laifukan da za su kai mu jahannama. ‘Yan uwa masu girma, duk wanda bai samu ceto ba a filin alkiyama, to lallai ya nuna yana da babban laifi kenan, sai ya tafi gidan yari, sai ya ja zauna wani lokaci, labithina fiha ahqaba, za a yanke musu hukuncin zama gidan fursuna ko gidan jahannama, inda za su yi gwargwadon shekarun da za su yi a bisa laifin kowanne daga cikinsu. Masu laifi na farko da za a kai su jahannama su ne waɗanda ba sa cika sallah, waɗanda sallarsu ba ta cika, ana gaggawa a sallah, sheɗan ya samu nasara. Ba sai na yi dogon bayani ba, kowa ya ga yadda musulmai suke sallah a yau, lallai sheɗan ya samu nasara, zai ɗura musulmai da yawa a cikin jahannama a sakamakon gaggawa da wasa da rashin iya sallah. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa wailun lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna alladhina hum yura'una. Allah yana cewa waɗansu masu sallah za su shiga cikin zurfin wuta wanda shine wailun. Me yasa za su shiga? Gashi suna sallah, ya ce sallar tasu suna yin ta cikin rafkanwa, babu nutsuwa, babu tanadi, babu kintsi, kawai sallah suke ta yi. Suna yi ne kawai saboda a gani a ce suna sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin da Abu Huraira, Allah ya daɗe shi, rawaito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa farkon abin da za a auna wa mutum ranar lahira shine sallarsa. Idan sallah ta yi kyau, to mutum ya dace ya haye. Idan sallah ba ta yi kyau ba kuma, faqad khaba wa khasira, lallai mutum ya taɓe kuma ya faɗa cikin asara. Allah ya kiyaye.